Bismillahirrahmanirrahim. Tantiriya a gidan yari, babi na 6. Aradu, duk da a daji na girma, na fi ki iya soyayya. Ni tunda na ga yayi Muhsin kafin ya yi aure ya fi ƙiba, na san baya jin daɗin auratayya. Wallahi sai mun miki kishiya ta ƙwace shi. Kullum yaya cikin gayu da ƙamshi, ke kuwa wanka ma baki iya ba. Yar shagwaɓar ma da ake wa miji yaya sai dai ya gani a gidan abokansa. Wallahi kika sa wa yayan cuta hallare ɗinsa ya daina motsi, sai na kai ki ƙara. Muhsin bai jin Fulfulden da Naila ke ji, bai san menene hallara ba. Fullancinta da bambanci da na wasu yankin. Hasali ma su basu san komai da Fulantancin ba kowane iri. Muhsin ya ce, "Zan ci ubanki, menene hallare?" Naila ta cuno baki ta ce, "Paul ɗinka Amin your jumbo." Ai Muhsin ya miƙe a fusace. Naila ma ta miƙe ta faɗa bedroom ta saki. Ya ce, "Za ki fito ne? Wallahi yau sai na miki dukan tsiya a gidan nan. Ni sa'an ki ne?" Hanan ta ce, "Abban Amal, kana gani ta shigar min bedroom, ai bai dace ba." Muhsin ita ma ya zuba mata harara ya ce, "Ke dangin ki uban waye baya shiga ɗakin ku? Har ƙawaye kai suke yi idan za ku yi gulma. Rannan ƙanin ki Khalifa, namiji ƙaton gardi ya isa aure, na gan shi a ciki kuna hira. Ni da gidana, sannan dan ƙanwata ta shiga shine zaki ce ta shigar miki bedroom? Sannu mai ɗaki. Duk abin da kike wa ƴan uwana ina kallon ki, ƙyale ki kawai nake yi. Me yasa kuke haka a rayuwa? Miji baya wulaƙanta muku dangi da iyaye, amma ku burin ku wasun ku da yawa ku wulaƙanta nasa. Haka ake rayuwa? Wannan ai jahilci ne da ƙauyanci. Yarinya ta shigo sai na fara kallon fuskar ki, kina wani yi mata kallon banza, kina hararta. Ta ya za ta gaishe ki tunda kin zubar da girman ki? Babu kawo mata ko ruwa. Su shiga kicin ki ce za su lalata miki kaya. Hidaya ba bautar da bata miki ba sanda kina laulayi da kika haihu haka ta dawo gidan nan, komai ita ce take miki. Amma ƙarshe yanzu in ta zo kallon arziki baki mata saboda ke baki san arziki ba. Shame on you." Hanan kuka ta fashe da shi da ƙarfi, wanda sai da ta tashi Amal daga bacci ta ce, "Makira annamimiya ta zo gidan nan ta haɗa ni faɗa da mijina, shegiya 'yar ƙauye, 'yar daji, munafika, gantalalliya. Kar ki sake kiran ƙanwata da gantalalliya, shegiya," cewar Muhsin. "Na zage ta shegiya, gantalalliya, 'yar ƙauye muna." Kafin ta rufe baki ta ji mari ta ko'ina. Sautin kukan nan ta ƙara da ihu. Naila da ke ɗaki tana ji dariya take tana tsalle akan gadon Muhsin. Ta ce, "Ni ce wakiliyarka sheɗan, ba sai ka zo ba, je ka abinka ka yi soyayya da matarka Iblis. Na karɓi aikin a hannuna. Ka bar min wuƙa da nama. Auren nan zan raba shi, kar ka damu sheɗan. Ka san ni ba irin ku bace iska, kullum ba zai yiwu ina nan ba, wannan nacin naku ba zan iya ba. Iblis sai ya sake la'antar ka. Amma daga yau na ƙulla zuwa gidan nan koyaushe ina taya ka aiki, kar ka damu. Kana ganin na zo kawai ka yi tafiyar ka wani uzurin." Sai da ta gama surutun ta dawo bakin ƙofa ta ce, "Gidan yayanmu ne, gidanmu ne, ehe. Ba isa a hana mu shaƙatawa ba, 'yar gidan Sule ɗan koli." Muhsin ya ce, "Ke nake jira, ke ma ki fito wallahi tun kafin na ɓalle ƙofar nan." Laila ta ce, "Yo ni babanta ya dinga siyar da kayan koli? A nan zan kwana yau, sai dai ku koma ɗakin baƙi. Gashi 'yar katifa ce a ɗakin 'yar gidan Sule ɗan koli, ba a mata kayan arziki ba. Shegen gadon da suka kawo na zamanin baya na ƙarfe mai sifirin, sai ka ce gadon gwauraye." Muhsin ya ja ƙofa, Naila ta ƙi buɗe ƙofa. Hanan ta gama kukanta ta yi shiru don kanta ta zauna, sun ci gaba da kallon su, ba wanda ke kula wani har magariba ta yi. Muhsin ya je masallaci ya dawo, Naila bata buɗe ƙofar ba. Bayan ya yi sallar isha ya dawo. Hanan ta ƙi yin girki, shi kuma baya cin tazarce. Ya san dama in dai suka yi faɗa to gaba za ta fara, sai ta kwashe wata 2 tana gaba da shi. Shi yasa da ya tashi dawowa ya taho da take away ɗinsa, kuma iya nasa shi kaɗai, har da ruwan roba da lemo. Abincin ya buɗe har da cinyar kaza guda biyu manya-manya. Mai fushi Hanan ta ɗauko ragowar girkin rana, jalof ɗin shinkafa wacce ta sandare da ƙyar take turawa. Muhsin ya baje a saman center carpet yana ci. Hanan sai satar kallonsa take, tana kallon kwanon fried rice ɗinsa da ta sha haɗi, tana ta kallon abincin. Ta zaci hankalinsa baya kai, ta zura hannu a hankali za ta zari cinyar kaza. Ji kake tas ya make hannun. Hannun ta janye tare da galla masa harara, ta ci gaba da cin danƙararren abincinta. Ta sake miƙa hannu ta zari lemonsa da sauri ta kafa baki tana kurɓa. Kafin ta haɗiye ya miƙe ya matse bakinta sai da ta zubo shi waje ta ƙarfin tsiya. Sannan ya ƙwace abinsa ya miƙe gaba ɗaya ya canja kujerar zama ya cinye abinsa tas. Har ƙashin sai da ya Murmushi. Wanka yake so yayi har 9 p.m. Naila ta ƙi buɗe ƙofar ta fito. Bacci yake ji. Ita kuwa Hanan har ta miƙe ta je ta yi kwanciyar ta a ɗaya ɗakin mai ɗauke da katifa. Ya san yanzu haƙƙinsa haihata haihata shikenan. Ya ce to shikenan kuma 'yar karuwar da nake samu da ɗan tagomashi ta tafi da abin ta ta je da tsiyarta. Ƙofar ya miƙe ya bubbuga ya ce 'yar ƙanwata Naila. Naila da take faman fesa masa turare a jiki ta ce na'am da ƙarfi. Ya ce ɗan buɗe min wanka zan yi na kwanta bacci nake ji. Naila ta ƙaraso bakin ƙofar tana murmushi. Ta san dama tun da ta ji ya kwantar da kai to da dalili. Ta ce haka kawai na buɗe ka zane ni? Aradu ba na buɗe ba. Ya ce na fasa na huce. Ta ce anya to rantse. Ya ce wallahi kin ji na rantse. Haba my sweet sis. Buɗewa ta yi ya waro idanu ganin yadda ta canja furniture ɗin ɗakin wajen zama. Ta gyara bed ta ɗame shi yayi masifar kyau. Ya ce ai ko don wannan gyaran ba zan zane ki ba. Ina kika samu tsintsiya da mofa? Naila ta ce na ga matarka ƙazama a ɗaki ta bar su saboda ƙazanta da ganda ta yi aiki da safe ta bar su a ɗaki. Kaga a toilet na ɗebo ruwa a famfo na zuba omo duk a toilet na gani. Kalli yanda yayi kyau ko uwarta Abu mai man ƙuli ba za ta iya irin aikin nan nawa ba. Bakinta ya buge ta ji zafi. Ya ce ba na son rashin iya magana ki dinga zagin mutane kina ambatar sunan iyayenta kina zagi. Bai dace ba matar yayanki ce yanda zaki min biyayya haka zaki mata. To ni ma ba biyayya kike min ba bare ita. Ki daina kin ji? Ba tarbiyya ba ce wannan. Sannan wannan shigar da kike shi yasa ake ce miki 'yar ƙauye. Bana jin daɗi in ana miki haka. Na ce mu je na kai ki salon a gyara miki gashi kin ƙi yarda. Umma ta ce ki tsaya ta taje miki kin ƙi. Kowa ya ce ki bari a gyara miki kin ƙi. Sai dai ki wanke shi a cakurkuɗe babu sharcewa ba komai. Da ya bushe a haka zaki tufke abinki. Naila ta ce zafi yayi ni ba zan yadda ba wallahi. Akan ta taje min gashi na gwara a maida ni ƙauye. Ai sai da na ce ba za ku iya riƙe ni ba. Ka wani je ka ɗauko ni a dole ni wallahi bana son birnin ma. Gware ina ƙauye da yanzu na yi ashar ta fi miliyan. Amma a nan ba dama sai da dalili ake ashar. Haba rayuwa ta yi tsanani fa ba freedom ba kwalabo. Ni wallahi na gaji. Sau ɗaya ake taɓa cinye ni a caca ba don na tafi da wasu kayan ba da zigidir za a min saboda suturar da take jikina na saka a caca. Musin Allah birni ba daɗi ba kwalabo. Iskancin banza suke yi na ƙarya suke yi iskancin Allah. Wallahi saura kaɗan yaya na sa budurci na a caca. Musin ya saki salati da sallallami. Ya ce ke wai da gaske kike? Ni ina wasa ne wallahi da gaske nake yi maka. A dajin mu mata da maza caca suke yi har matan aure. Ranar da na ce na sa budurci na a caca ranar ka zo ka ɗauke ni. Samari sun yi ca kowa ya shiga cacar ko zai dace har da dattijai sun shiga cacar. Kawai kuka zo ɗauka na. Shi yasa samarin ƙauye suka ce duk ranar da na koma wallahi sai ka sha ruwan sanduna tunda ka cuce su. Kai ka san ni kuwa kowa respecting ɗina yake a garin babu kamata. Ga iya wanka ga gayu. Ga kyau ga ni cas Umma ta haifi yarinya babu mai taurin kaina duk garin shi yasa aka samun tantiriya. Amma ni ba 'yar iska bace ba fa. Ban yi komai ba ƙalau nake. Yaya fes nake ba abin da ya faru da budurci na. Musin dai sai da ya gama sauraron ta saboda idan ko yaro ne ya zo da shirme ka saurara maybe akwai abin ɗauka ko na gyara sai a ɗauki mataki. Ya ce ai ba mu san haka kika lalace ba Naila. Naila ta ce ai na wuce haka. Mu da muke zama a cinyar maza wata rana ma Affa ne ya min duka ya ce idan na sake sai ya yanka ni. Shine ban kuma ba. Musin ya saki salati ya ce Allah ya haɗa ki da mijin da zai ci ubanki ya yi maganin ki Naila. Dariya ta sheƙe da ta ce sai dai na ci nasa uban yaya. Idan ba duk wanda ya aure ni ya auri masifa da kuɗinsa ba. Allah ya ƙona ni. Musin ya ce baki haɗu da wanda ya fi ki ba ne dole ki zo ki buwaye mu ashe kin lalace.
Naila ta ce ba ƙaramar lalacewa ba yaya. Dan Allah ya sa ma na tsaida sallah wata ɗaya da suka wuce. Musin ya sake buɗe baki ya ce dama ba kya sallah duk shekarun ki har 19, 19 to 20 years. Naila ta ce wallahi bana Allah ya nufa. Ai azumi ma sai shekarar nan da ta wuce na tsayar da shi.
Amma duk na ƙarya nake yi, sai na ɓuya na sha ruwa da koko. Wata rana kuma idan na je kiwo sai mu kafa baki a nonon saniya direct mu sha mu ƙoshi. Dan Allah full stop, zo ki tafi gida, 10 ta yi. A ƙauye ma sai na kai 12 na dare a waje muna wasa. Bare nan birni fitila ko ina, gari kamar rana. To na ji, ke duk turancin ki da kika iya a ina kika koya? Makaranta mana. Na yadda ai kina da brain. Bature ne ya zo dajin mu yawon buɗe ido. Ina zuwa makaranta. Sai wata rana zan baka labari. Yanzu ka kai ni gida yaya. Bacci nake ji. Na faɗa miki ki shiga napep. To kuwa sai dai na kwana. Tsaki ya ja, je ki falo bari na yi wanka na zo. Falo ta dawo ta zauna tana kallo har ya yi wanka ya fito. Cikin tirikwata fari da t-shirt brown. Ya ce mu je mana. Kina ta kallo na kamar baki san ni ba. Naila ta ce ka yi kyau yaya. Ina ma ba Umma ce ta haife ka ba. Gaskiya Umma ba ta kyauta ba, ta cuce ni da ta haifo ka kuma ta haifo ni. Ai sai ta tsaya idan ta haife ka ma ba laifi, sai ta bari ni a haife ni a wani gidan can sai mu haɗu sai mu yi auren mu, ko ya ka ce? Ai haihuwa ta mana illa. Kawai yanzu saboda Allah sai a haife mu a gida ɗaya, the same father and mother, haba haba. Ai da ba gida ɗaya ba ne ni na san ma da kai zan haɗu. Ni na san ma da kai zan haɗu, dole in aure ka. Da an ga 'ya'ya wai zuƙi. Dariya ce ta ƙwace wa Muhsin saboda suna masifar kama da Laina. Duk gidan sun fi kama, kowa ya gansu ba sai an ce 'yan uwa na jini ba ne. Dariya ya dinga yi sosai tana kallon sa tana murmushi, yana dariya ya ce taso mu tafi. Ya riƙo hannunta. Ta miƙe ta ɗauki sandarta da ba ta mantawa da ita. Shi ya manta ma da shegiyar sandar. Ya san wannan sandar ba za ta ƙwatu ba. Ya ɓata rai ya ce ajiye sandan nan. Haushi ta ji ta ce idan ba za ka kai ni ba ni zan tafi a ƙafa. Bayan da ya iya haka ya fitar da mashin ɗinsa Lifan. Ta ce ban iya hawa mashin ta gaba ba. Mu zaman dare muke, a kaikaice muke hawa. Yaya sai an ɗora ni. Ko Abba ɗora ni yake yi. Ta yi ta yi ta kasa hawa sai faman juye-juye take yi. Da ƙyar dai ta hau ta juya masa baya. Maimakon ta kalli gaba sai ta kalli baya. Ma'ana sun haɗa baya da baya. Ga sanda saƙale a wuyanta. Muhsin ya ce wallahi idan kika faɗo ba ruwana. Dan iskanci kin yi kusan wata guda a birni. Kina kallon yadda ake hawa mashin sai ki juya baya. Za ki faɗo kin ji na rantse. Naila ta ce to yaya kai fa yayana ne na jini. Yanzu idan na juyo 'yan dubobs ɗina suka taɓa jikinka fa? Mu mun iya hawa mashin a haka. Ya ce ke kika sai endo sha sha sha. Ya ja mashin ɗinsa suka ƙara gaba ana ta kallo ta zauna daram. Amma dole ta riƙe mashin ɗin. Ta dafe da hannaye biyu. Sanda kuma ta tsakiyarsu a kwance. Tana
Tsabar dolanci irin na Abban su Naila, da ya zo ya ga an rufe gida, bai iya kiran kowa a waya ba har ya niyyar bubbuga musu ƙofa. Ya kai hannu kenan sai ya fasa. Ya ce ba zan tashe ku ba haka kawai. Ina sam. Sai ya juya ya koma masallaci ya kwanta a ciki. A nan ya yi bacci, idan ya farka ya tashi ya yi ibada ya koma bacci. A haka ya kwana, bayan an yi sallar asuba ma bacci ya koma a masallacin. Ya ce ba zan shiga haƙƙinsu ba su yi baccinsu. Sai 10 a.m. ya fito ya nufi gidan. Lokacin su Hidaya duk sun fito, duk sun tafi makaranta. Sai Naila sai Umma. Naila ta tasa kokanta a gaba da ta saba da shi kullum, ita ba ta shan shayi, kullum sai ta siyo koko da ƙosai. Bata ga Abba ya dawo gida ba sai ta kasa sha ta zauna ta yi tagumi. Umma koko a jikinta, wanke-wanke take yi a jikin famfo tana faman zubar da yawu. 10:11 a.m. Abba ya shigo gidan ɗauke da sallama. Naila ta ce a alhamdulillah. Abba sannu da zuwa, ina ka tafi ne? Ita kuwa Kubura umman tasu ko kula shi bata yi ba saboda ba shi da kuɗi gashi baya iya komai, shi ba a faɗa da shi. Ya ce Naila a masallaci na kwana. Na zo na ga kun rufe ƙofa kar na tashe ku kuna bacci, shi yasa na kwana masallaci. Yanzu ma na san kun tashi shi yasa na zo gidan. Tausayin Abban ta ya kama Naila matuƙa. Ta ce Abba kana zuwa ka dinga bugawa komai dare kai da gidanka. Tsaki Kubura ta ja ta ce gidan Muhsin dai, ai shi ya siyi filin ya gina mana. Da ai wani wulaƙantaccen gida muke. Wannan ne zai iya tsinana wa kansa bare wani ta ja. Bare wani ta ja tsaki ta ci gaba da wanke-wankenta. Da sauri Abba ya ce to Naila ta fara hawayen tausayin Abbansu ta ce, "Haba Umma, haba Umma, ni zan yi a madadinsa, Abba bai iya cewa komai ba." Naila ta ce, "Sai ki yi ta cewa Abba bai iya komai ba, bayan gashi ya haife mu, aiko ya tsinana miki, tun da gashi ma yanzu wani cikin ne da ke na Abba, aiko shi ke tsinana abubuwa." Naila ta miƙe ta riƙo hannun Abba ta kai shi falo, ya zauna a kujera ta ce, "Abba, kai ma ɗan birni ne shayin?" Ya ce, "Eh, ina da ulcer, bana shan koko." Naila ta miƙe ta shige kicin ta haɗo masa tea ta fito. Umma ta miƙe tana hararta ta ce, "Don ubanki magani." Ta sa cokali ta juye shayin ta ce, "Madarar da kika gambaza masa a ciki shi yake siya mana ko ke ce?" "Ai yaya Musin ke siya, ɗansa ne kuma ai kowa kayansa ne," cewar Naila. "Eh to na ji, bread ɗin da kika ɗauko na ubanki ne ko kina sana'a ne?" "Umma, na ga dai Musin shi ke ba da kuɗin, saboda haka Abba yana da iko da shi." Kwafa Umma ta ja haka Naila ta kai wa Abba. Shi kuma ba zuciya ya fara shan abinsa. Naila jug ɗin kokonta daga ta ɗaga kwat-kwat sai da ta kusa shanyewa ta huta ta sake yin kwat-kwat. Sanye take da gajeren wandon ta buje da shi. Ba kyan kama da vest a jikinta, wai kayan baccinta ne tun a dajin su. Gashinta buzu-buzu a cukurkuɗe. A haka Muhsin ya iske ta ya sha wankan shadda fara. Ya zuba kyau yana ta ƙamshi. Ya shigo, Umma ya fara gaisarwa har ƙasa. Kamar wani sarki ne ya zo haka Umma take murna saboda shi ke ɗaukar nauyin su komai da komai. Cikin falon ya shiga, Naila ta kalle shi sama da ƙasa. Ta juya ta kalli Abbansu ta taɓe baki ta zura wa Abban ido. Abba ya ce, "Lafiya Naila?" Naila ta ce, "Me yasa ku?" Ta kalle shi sama da ƙasa ta juya ta kalli Abbansu ta taɓe baki ta tsira wa Abban ido. Abba ya ce, "Lafiya Laila?" Naila ta ce, "Me yasa kuka haifo wannan a nan gidan muka zama yaya da ƙani? Ai kun yi haɗama, sai ku bar shi a haife shi a wani gidan mu haɗu a can mu yi aure." Har Umma da ke a waje sai da ta yi dariya ta ce, "Wannan kwai sakara." Muhsin yana dariya ya ce, "Sannu Naila." Hannu ta miƙa masa suka gaisa har da dunƙule hannu ta miƙa masa, shi ma ya dunƙule nasa ya miƙa. Suka haɗe yanda gayu suke gaisawa. Naila ta ce, "Ka yi kyau yaya." Abuja birnin tarayya, zaune yake a katafaren falonsa. Saman kujera ta alfarma da files a gabansa. Yana ta rubuce-rubuce, ga laptop a gefe yana dubawa. Babu sallama Asma'u ta faɗo falon tare da furta, "Hi baby." Ko kallonta bai yi ba, bai ma san iskar da ta ijiye ta ba. Kamar ba mutum take yi wa magana ba, gefensa ta zo ta zauna. Wata uwar tsawa ya buga mata wata wacce ba shiri ta miƙe zumbur. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Wa ya ce ki shigo min gida har falo ba sallama ba komai?" Za ta yi magana kenan cikin tsawa ya ce, "Get out." Asma'u ta sha abaya mai tsada ta yi kyau, ita ma kyakkyawa ce wankan tarwaɗa. Ta ci makeup. Ta ce, "Kar fa ka manta Spark, an mana baiko, aure za mu yi. Kwanan nan za mu zama miji da mata. Tunda Momi ni ta zaɓa maka a matsayin mata. Amma sai ka dinga wulaƙanta ni. Ko da yake ai kowa ma kai wulaƙanta shi kake yi. Mima ma baka ƙyale ta ba bare wasu. Kai kawai wacce ta raine ka ita ce mutum a wajenka. Ko wacce mace an kawo maka ka ƙi aurenta, gashi nan har ka kai 31 years baka yi aure ba. Ga ƙannenka nan su suke shirin yin aure. Anya kuwa ƙalau kake, baka da wata cuta ko aljana ta aure ka? Kai duk wankan da mace za ta yi ba ta burge ka. Duk kyawunta ko kallon mata ba ka yi, ai kuwa ni na san aljana ce ta aure ka ma." Waya ya ɗauka fuskarsa kyakkyawa a murtuƙe ya kira security suka shigo. Mutum biyu. Ya ce, "Ku ɗauki wannan abun ku yi waje da shi, kar ku sake na sake ganin ta a gidana." "Sorry sir," suka furta suka ɗauki Asma'u tana ihu da karaji tana tsine-tsine suka jefo ta waje. Dama bata shigo da motar ba, haka ta shiga motar ta sai gidan Momi wacce ta raini Ashraf Spark. Spark kuwa wata ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "An maida ni yaro. Mata aure ma a ce sai an zaɓar min a rayuwa. Ni ba ni da ‘yanci. Me yasa ni ake takura min ne? Ba laifi ba ne na yi soyayya da yawa. Na yi ‘yan mata daban-daban ba za su irgu ba. But at the end zan gano kuɗi na suke so ko kyawun da Allah ya mini ba. Saboda haka soyayya ban ƙara yi har abada, aure na haƙura ba zan yi ba, dama ban taɓa yin sa ba." Kwanciya ya saman three-seater ya ja ƙafarsa ɗaya tana ƙasa ɗaya kuma tana saman kujera. Kansa ya dafe yana kallon sama ya lula duniyar tunani. Babban amininsa ne ya shigo kuma cousin brother ɗinsa Kamal. Sallama ya yi ba tare da ya kalle shi ba ya amsa masa. Kamal ya ƙare masa kallo, sanye yake cikin jallabiya coffee colour mai tsadar gaske. Kawai shining take tana sheƙi. Hannun Kamal ya miƙa masa suka gaisa, sannan Kamal ya tambayi Spark how far. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.
Domin jin yadda za ta kasance.